In dai ka ce mun ƙarfe kaza mu haɗu, ko kai tun yaushe ka ce mun mu haɗu?
Eh, na ce maka mu haɗu.
Awa na nawa ina jiran ka?
Na ce ma mu haɗu wajen awa 3 kana jira. Sai yanzu Allah ya kawo tashar DZ Hausa TV ake wannan interview.
Gaskiya.
To yanzu misali, a lokacin da kai kana yaro kenan kake sha'awar harkar fim, ko a'a sai da ka girma ma ka ji kake sha'awar harkar fim?
Gaskiya ni a da bana kallon Hausa fim ma, saboda ba mu da lokaci. Da safe idan mun tashi 7 za mu tafi school, muna dawowa wajen ƙarfe 1, daga nan kuma za mu je makarantar allo. Sai mu dawo ƙarfe 4, sannan mu kuma cin abinci, mu kuma komawa islamiyya. Daga nan muna dawowa da magariba, ana sallar isha, akwai lesson a gida.
Eh, da ake Gaskiya babu.
Kaga baka da lokacin kallo. Eh, so amma da ikon Allah na tashi, sai kamar yadda dai ka ga gashin kaina yanzu. So daman akwai wani jarumi ana ce da shi Sadiq Sani Sadiq. Ni fans ɗinsa ne sosai. Duk irin wankan da yake a jikinsa, in dai na ga yayi abu a fim, kaya ya sa, to in Allah ya yarda sai na nemi irin wannan kayan na sa, irin askin da yake shi nake. Har a anguwanmu ma ake ce da ni Sadiq Sani Sadiq.
Eh, saboda ƙaunar da kake masa a lokacin kuma Ba ma ka harkar fim ɗin ma.
Saboda ƙaunar da nake masa. Ban ma san kowa ba a Kano. So a wannan lokacin sai wata rana, ba zan manta ba, wani abokina, na je na yi aski da daddare, wani aski da na ga a wani fim da Sadiq ya yi, na manta sunan fim ɗin. Sai na je na yi wannan askin. Sai abokina ɗin sai ce min, "Kai abokina, aikin askin nan ya ma kyau sosai. Kamar Sadiq Sani Sadiq ɗin na gaske ne." Sai na ce, "Allah ku?" Sai ce mun, "Ka san me za ka yi?" Na ce, ya ce, "Idan za ka je ka yi fim, za ka yi buro uba, kuma in ka je ka yi ƙoƙarin haɗuwa da shi." So a haka dai ya sa min ra'ayi a daren. Daman ni ina a lokacin na ɗan gama secondary school, ina ɗan zuwa filin bal haka, ina buga bal. So ina ga bai fi kwana 2 a wannan lokacin ba, na sai takalmin bal sabo. Sai na je na ɗauko wannan takalmin bal a daren da ya faɗa min wannan magana, sai na je na siyarwa wani abokina. Na haɗa da wayata da 'yan kuɗaɗen da nake da shi, sai na zo, sai na kama hanya na zo garin nan. Na zo, ina zuwa kuma Allah ɗan da wani mai babur shi ma ya ɗan.
To mu dawo baya ma tukunna. A lokacin da zaka taho ɗin, ya kai a gida, me ka ce musu?
To Allah da ikonsa yake, da lokacin da na zo na ce zan zo garin Kano, da yake ban girma a gaban iyayena ba, mahaifiyata da mahaifina duka Allah musu rasuwa.
Allah sarki, Allah ya ji kansu.
Ni ne babba kuma. Ina da ƙanne mata guda huɗu, maza guda biyu. So a gidan da na tashi gurin yar mahaifina ne. Na tashi da safe na je tana lazimi irin da asusuban nan.
Eh, ba jira kenan.
Na je na durƙusa a gabanta na ce mata, "Hajiya." Sai ta ce mun, "Ya aka yi?" Sai na ce mata, "Gaskiya ni zan tafi Kano, zan je yin sana'a." Ta ce min, "Kano kuma?" Sai na ce, "Eh." Ta ce min, "Me za ka je ka yi a Kano kuma?" Sai na ce mata, "Sana'a." Ta ce min, "Wani irin sana'a kuma bayan ga aikin da kake a nan?" Sai na ce mata,
Amma alaikum.
"Sana'a kuma bayan ga wacce kake a nan?" Sai na ce mata, "Gaskiya ni dai Kano zan je." So a wannan lokacin ba na so in faɗa mata choice ɗina, saboda za ta iya hana ni. To da na tashi sai na taho garin nan, ina sauka a Mariri, sai na hau a rawun ɗin Hotoro a nan. Sai na tare mai adaidaita sahu, sai na ce da shi.
A lokacin akwai adaidaita sahu?
Akwai adaidaita sahu. Sai na ce da shi, da Allah Gwammaja zai kai ni wajen daidai tagwayen gida. So Gwammajan nan fa a gurin wani a shagon mu nake je, a can yake ambata sunan. Kawai sai na rubuta a takarda.
Kai baka san ma wajen ba.
So a wannan lokacin da na tashi na zo, mai adaidaita sahun sai ce mun in ba da 2,000. Sai na ce masa, "Yallaɓai, 2,000?" Sai ya ce mun ne dai. Na ce masa tashin farko na ce masa 1,000. A haka dai muka yi, muka yi, muka yi, sai ya yadda a 1,000.
Eh, lokacin baka san wajen ba, rashin sani.
Yawwa, da ya tashi sai yanzu nake gane ma ya rena min hankali.
Kuɗin yayi yawa.
Da ya ɗauko ni akan babur kawai sai ya je da ni rawun ɗin 'yan kaba, sai ya zaga ina anguwan nan na ya sunan anguwa a wajen rawun ɗin 'yan kaban nan, za ka ɗan gangara
Na gane unguwar.
A nan gurin Ya shiga da ni lunguna, ya zagaya, ya zagaya, ya fito, ya hau titi, ya kai ni Gwammaja ya ajiye.
Eh, alamun dai wai ka ga tafiyar da nisa, kaga ga an yi saurin zuwa.
Na zo sai na je na gurin wani malami, na je na zauna a masallaci, na yi sallan magariba da isha. Sai wani malami ya zo zai rufe masallacin, sai ya ce mun, "Malam, zan rufe masallaci." Sai na ce masa, "Dan Allah ka taimaka min, bani da gurin da zan kwana, ban san kowa ba a garin nan." Kuma a lokacin da Alkur'ani a cikin akwati na. Sai ya ce min, "To in zo mana in je gidansa in kwana." Na bi shi, ashe malami ne irin waɗanda suke riƙe almajirai.
Eh, da almajiransa.
Ina zuwa gidansa sai ya ce mun, "Ga ɗaki in kwanta." Na ce, "To ba matsala, yunwa nake ji." Sai ya ce mun, "To a kawo mun abinci." Sai aka kawo mun gurasa, sai na kasa ci. Sai ya ce mun, "To shikenan." Wani almajiri ya raka ni gurin mai shayi, shine ya raka ni na je na sha shayi. So a haka sai muka saba da malamin, yana matuƙar bala'in sona sosai mutumin gaskiya, yana ƙaunata sosai. Haka zan ce masa zan zo Zuro, sai ya haɗa ni da almajiri ya raka ni in zo in ga 'yan fim, haka kawai in kama hanya in koma. To da na saba na gane Zuro ɗin, sai na koma Adamawa.
Allah sarki.
Da na koma sai na je na shirya, na nemi kuɗi, sai na zo wai zan zo in yi fim. Shine da na zo kuma sai Allah haɗa ni da wasu. To ka ji dai abin Yauwa.
Suka karɓi abin da ka daɗe kana tarawa.
Ban wani daɗe ba, tun da ban fi wata 2 ba. A wannan lokacin na dawo, tunda ko da a lokacin aiki guda ɗaya idan nama zan iya samun kuɗin da zai mun fim. Tunda ni a lokacin ni plumber ne. Ina ga a wannan lokacin a Yola, ko yanzu idan kana da wanda za ka iya tambaya, in ka tambaya a shagon Alhaji Ali a Yola, shine babban shago na kayan plumbing. Idan ka tambaya, yana da plumbers aƙalla yanzu a ƙarƙashinsa sun kai su 50. A wannan lokacin ina ga mun kai mu 20, amma akwai wani bahon wanka, ina gani ne first person da na fara haɗawa shi a Yola.
Yanzu haka.
So ina da experience sosai a harkar. So da na zo garin nan, still ina ɗan kame kame na da kuɗi na ya ƙare, sai na haɗu da wani wanda ya taɓa zuwa Yola, mun yi aiki da shi tare.
Eh, a nan Yolan ke.
Eh, a nan ɗan garin nan ne.
Ok, ɗan Kano ne kuma amma yana zuwa Yolan ne.
Ya je Yola aiki, sai muka haɗu a site, muka yi aiki tare da shi, sai muka haɗu da shi a nan garin a gidan ɗan Asabe. Ya ce mun, "Ya aiki?" Na zo sai na karanta masa matsala ta, sai ce mun ba matsala, ga inda zan je in same shi. Sai ya nuna mun ofis ɗinsu, na zo nake ɗan bin sa aiki dai haka, shi ma muke ɗan aiki dai. Wani lokacin shi ma dai sai abin nan. To, alhamdulillah dai, haka dai nake ta rayuwa, faɗi tashi dai na shekara 2 ina tare da shi.
Ka ce dai an sha gwagwarmayar rayuwa, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Gaskiya sosai.
Har kuma Allah ya sa yanzu aka cimma buri, yanzu ba kana fitowa dai za a ce la gawa ne. Yanzu sunan ya fita kuma kowa ya san sunan. Ko ba haka ba?
Alhamdulillah, sosai, alhamdulillah, babu inda zan je a duniya ka rasa dai mutum ɗaya zuwa biyu wanda ya Eh, ina alfahari da wannan abun sosai.
Wanda zai ce gawa ne. Eh, gaskiya ne. Ka san aka ce yanzu baka da wani sako da zaka tura ga masoyanka, ka san garuruwan nan fa suna yin ka. Nijar, Kamaru, Chad, Libya, London, kama me yake da suna Maka da sauran garuruwa da dama da ƙasashe na duniya da suke kallon ka a yanzu haka a tashar DZ Hausa TV.
To, dukkanin ƙasashen da ka lissafa ba zan iya lissafa su ɗaya bayan ɗaya ba saboda sun yi yawa. Babu abin da zan ce muku sai dai in ce na gode, na gode, na gode. Ba ni da abin da zan faɗa muku bayan wannan. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma a kullum ina tare da dukkanin masoyina a duniya. Yanda kake so na, nima ina son ka haka.
To yanzu A cikin fina-finan nan gaba ɗaya kaf, wanne fim ne aka fara saka a fim ɗin da ka fara a industry?
Kai, ka je da nisa.
Shi gif ɗin da shi fim ɗin da ka ɗin gif da ka fita da gudu ɗin na haka na waya kana cewa ka shiga fim a gida. Ka manta sunansa? Shi ne na farko ko ba shi ba ne ba?
Na manta sunansa, shine na farko.
Za ka iya riƙe suna?
Kuma idan na gaya ma wani abu a fim ɗin nan ko, za ka sha mamaki. Ka ga dai a wannan lokacin ni fans ɗin Sadiq Sani Sadiq ne nau a mutu.
To ashe shi ya zo ya ɗauke mu a motarsa a nan Zoo Road, a wata Corolla S a lokacin.
A'a.